Wannan shine Sheikh Ahmad Yasin, the founder of Resistance Movement da kuma spiritual leader na Hamas, wanda ya kafa ƙungiyar Hamas a 1999, kuma ya harsashen cewa Isra'ila za ta rushe a 2027, by the year 2027 za ta rushe. Ya ce ya samu ilimin shi ne a Alkur'ani mai girma. Ya ce ƙasar Isra'ila za ta rushe saboda Isra'ila an kafa ta a kan plunder, oppression and confiscated of lands, that is, a kan zalunci da ƙwace filayen mutane aka kafa ta, saboda akwai manufan farfajiyan ƙasar Isra'ila, Greater Israel. Suna so su samu manufansu Greater Israel, su samu farfajiyan ƙasar Yahudawa. Ya ce ga yanda ya yi harsashen shi. Ya ce ƙasar Isra'ila ba sa wuce shekara 40 suke rushewa. Ya ce ya raba shekara 40 40 gida uku. Na farko, ya ce Palestina za su yi experience ɗin wani lokacin da ake kiran shi Nakba from 1948 to 1987. Nakba shine displacement of Palestinians. Displacement of Palestinians shine za a kori Palestinian a 1948. In kuka iya tunawa, 700 Palestinian, Palestinawa guda 700 suka bar gidajensu suka gudu saboda zalunci da cin mutunci da ƙasar Isra'ila take musu. Suka kore su, suka koma 'yan gudun hijira, wayansu suka koma Jordan, wayansu suka koma Syria, wayansu suka koma Egypt. So ya ce za su yi experience ɗin wannan lokacin, za a ƙwace land ɗinsu, za a kore su, za a ci mutuncinsu a 1948, kuma abin da ya faru kenan. Ya ce after 1948, the second phase shine za su experience ɗin Intifada. Intifada kalmar Larabci ne. Abin da ake nufi da Intifada shine resistance and confrontation. Ya ce a lokacin ƙasar Isra'ila, a ƙasar Falastinawa za su tashi, za su fara zanga-zanga, za su fara haɗa kai, za su nemi, za su yi revolution, za su kafa ƙungiya, za su fara fuskantar zalunci. Wato za su fara ɗaukan dutsuna suna wurgin Isra'ilawa, suna ƙoƙarin kare 'yan uwansu, yaransu da matansu. Za su ɗauki su ma makamai su ƙoƙarin cewa za su kare kansu. Ya ce wannan lokacin ana kiran shi resistance and confrontation. Ya ce the third phase shine ƙasan Isra'ila za ta rushe. Ya ce third phase shine ƙasan Isra'ila za ta rushe saboda zalunci da kashe mutane da koran mutane da ƙwace filayensu da cin mutunci da suke yi. To za su rushe a 2027, kamar yadda ya samu harsashen shi da kamar yadda ya samu dalilansa ƙwarara daga Alkur'ani mai girma. Ya ce babu azzalumi da yake ɗaurewa, azzalumi yana rushewa ne. So kuma ƙasar Isra'ila ba sa wuce shekara 40. Ya ce by the year 2027 za su cika shekara 40, kuma shekaran da za su rushe kenan na har abada, kamar yadda ya yi hira ne da gidan talabijin a June 1999, gidan talabijin na Al Jazeera, inda ya hira da ɗan jaridan nan Mansur Ahmad, inda ya tabbatar, ya ce I firmly, ya ce na tabbata cewa ƙasar Isra'ila ba za ta wuce shekara 40 ba, ba za ta wuce 2027 ba. Kuma ya yi wannan hirar ne a 1999. 1999 za yi shekara 28 da hirar nan. Ya yi kusan shekara 20 zuwa 30 da wannan hirar. Kuma ƙasar Isra'ila sun kashe shi, inda suka yi striking ɗin gidansa a 2004, March 2004 suka kashe shi. Amma harsashen shi yanzu yana yawo, yana nuna cewa ƙasan Isra'ila ba za su wuce shekara 40 ba, kuma by the year 2027 za su rushe, they will cease to exist as a country, kamar yadda Sheikh Ahmad Yasin ya faɗi. Allah tabbatar da wannan harsashen shi. Amin summa amin. Ku yi following, ku yi subscribing for more information.